Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So yau dai na kawo muku 'yan guntayen sirruka ne da nake son in ɗan tunatar da mu, duk da na san wa'yansu mu suna yi, amma ba laifin aka tunatar da juna. So ina son in faɗa muku sirruka kamar guda shida wadda za su taimaka mana wajen ƙarin samun zaman lafiya a tsakaninmu da mazajenmu ko kuma tsakanin ma'aurata. So na farko dai, ina so ki sani, ya kamata a koda yaushe ki kasance mai miƙa wa mijinki a wuya, matuƙar ba zai keta abin da musulunci ya tanadar ba. So abin da nake nufi a nan shine ki kasance kina miƙa masa wuya a duk wani abun da yake so a cikin rayuwansa. Wato ki kasance mai yi masa biyayya da kuma kiyaye duk wani umarnin da yake baki. So yin hakan zai sa ya samar masa da nutsuwa da ke, domin ya riga da ya san a koda yaushe duk abin da ya faɗa miki kina yi masa biyayya kuma kina kiyaye umarninsa. So yin haka zai bashi nutsuwa da ke. So kuma zai kasance abu mai sauƙi ne a wajensa ya baki dama yana fahimtar ki, domin duk abin da muke tunatar da juna shine samun daman ƙara fahimtar juna a tsakanin ma'aurata. So matuƙar zaki miƙa masa wuya, wato yin biyayya kenan. Kamar mafi akasarin lokaci in muka zo yin aure za a ce yi na yi, bari na bari, ki kasance mai yi wa mijinki biyayya. Duk irin wannan abun ake nufi, wato ki miƙa masa wuya. So in kika miƙa masa wuya, kin nuna masa kin bashi girmansa kuma yana da kima a wajenki. So babu wanda yake so ya zamana yana da mutum mai bijire masa gaskiya. Babu wanda yake so. So matuƙar duk abin da zai yi miki nuni da shi a rayuwa shine ki kasance kina mai bin wannan umarni da kuma kiyaye masa duk wani abun da yake buƙatan ki masa. So na farko kenan. So na biyu shine kina ji da shi. So abin da nake nufi a nan, kamar yadda ke kike so kullum mijinki yana, kina so mijinki yana ji da ke a koda yaushe. A'a, ai matar wane ne mijinta yana ji da ita a cikin tsakankanin ƙawayenki, har wani daɗi kike ji in an nuna mijinki yana ji da ke. Me yasa ke ba kya tunanin shi ma yana so ya ji haka a cikin ransa? So kamata yayi kina ji da mijinki, ki shagwaɓa shi, ki shagwaɓa shi, sannan kuma ki mai da shi ɗan gatanki, ki mai da shi sarki a cikin gidanki, a cikin gidansa, sannan kuma kina nuna damuwarki a kan shi, sannan kuma ki dawo da shi, kamar yadda na faɗa, ki dawo da shi ɗan gata a wajenki, kina shagwaɓa shi, sannan kuma ki mayar da shi sarki a cikin gidansa. So yin hakan zai ba shi daman shi ma ya ji kamar irin shi ma ya kai a cikin maza, domin a duk lokacin da kika yi watsi da namiji, kika nuna shi ko oho ne a wajenki, so tabbas zai na jin kamar bai kai ba. Sannan kuma kullum duk inda ya ga wata mata tana ji da mijinta yana burge shi, sannan kuma bai ƙi ke ma kina masa haka a cikin, yana samun haka a cikin gidansa ba. Sannan kuma duk inda zai samu a yi masa haka, hankalinsa zai karkata wajen, domin tsakani da Allah yadda kike so a ji da ke, shi ma haka yake so a ji da shi. So ya kamata mu kiyaye irin wa'annan abubuwan. Sannan kuma ki kasance mai yaba masa a duk lokacin da zaki na yaba wa miji a duk cikin abubuwan da ya miki. Wannan yana ba shi daman ya ƙara yi miki efforts ne, domin kina kamar appreciating efforts ɗinsa. So yin hakan zai sa ya samu daman ƙara kyautata miki. Kamar yadda muka sani, yadda kike so a yaba miki in kika yi abu, kullum mata da dama ƙorafinsu shine namiji, mijina bayya ko kayi abu ba zai yaba ba, ko kin yi kaza ba zai yaba ba, na yi kwalliya bai yaba ba, na ci na masa abinci mai daɗi bai yaba. Wannan dai ƙorafin duka. Ki sani na farko tukuna, dukkanmu har da su mazan lada muke nema. In kai matarka bata yaba ba, lada kana da ladanka wajen Allah still. In kika yi masa abu bai yaba ba, ladan ki yana wajen Allah still, domin duk lokacin da ka kyautata wa abokin zama ko abokiyar zaman ka, kana da ladanka, banda kuma ƙarin shakuwa da zaka samu. So Wannan yana zaune. So amma kuma in aka yaban, yana ƙara wa mutum karsashi wajen ƙara himma wajen yin abubuwa da dama. So ya kamata a duk lokacin da muka kasance da juna, in mutum ya yi abu, mu kasance masu yaba masa, masu yaba ma juna irin wa'innan abubuwan. Sannan kuma ki biye masa. Shi biyewa dai da kuma miƙa masa wuya yana da ɗan bambanci. Shine ki biye masa shine duk abun da yake so haka yake so a yi masa, ki masa abun shi. Duk abun da baya son a yi masa kaza ko ga yadda yake so, ki kasance mai yin wa'annan abubuwan. Sannan kuma in kika biye masa yin wannan, ya san kamar yadda na faɗa muku, kin bashi kimansa, kin bashi martabansa a matsayinsa na shugabanki. So biyewan zai zama na irin kaman duk misali kamar yanzu, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, yana son kaza, yana son kaza, ki masa shi yadda yake so. Na taɓa yin bidiyo akan irin wannan particular wannan abu. Sannan kuma bana so in ja bidiyon ya ɗauki lokaci sosai ne, shi yasa nake ɗan hanzari. So ki biye masa akan abubuwa da dama, sannan kuma ki girmama shi. Girmama wannan akwai abubuwa da dama a ƙarƙashinsa. Ba ina nufin kullum da safe "Ina kwana Alhaji, ya gajiya?" No, I'm not talking about wannan. Wannan is under girmama miji, ki girmama shi, ki bashi girmansa a matsayinki na shugabanki. Amma ina nufin in kika girma, in za ki kiyaye wa'insu abubuwa, kin nuna kina yana da respect a wajenki sosai kenan. Kaman banda musu, in kina so namiji ya kasance yana son kasancewa da ke, yana jin daɗin zama da ke, yana bawa auratayyanku muhimmanci, shine ki girmama shi, banda masa musu, banda mita. Mata da dama suna da mita. Akwai waɗansu mazan da suke da mita da ƙorafi, da ko me mace ta yi musu ba su ma san ta yi ba, sai sun samu abun kushewa, sai sun samu abun mita a kai. So irin wa'annan halayen ba su da daɗi. So ke ma mace, karki zamana mai mita, karki zamana mai korafi, don yana gusa, yana nisantar da mutum daga gare ki, kuma yana nuna how negative you are, domin you don't even see positive of abubuwan da suke tattare da ke a cikin rayuwa. All you concentrate on is the negative aspect of komi da komi da yake kusa da ke. So babu wanda yake son zama da wanda yake bashi kullum negative energy. Muna son mu kasance kullum tare da waɗanda suke ba mu positive energies. So sannan kuma ki kasance, karki yadda ki kasance, I mean, mai nuna masa bai iya ba. Sannan kuma karki zama mai taurin kai, banda jajircewa. Jajircewan nan, tsauran ra'ayi ne yake sa mace ta zama mai son jajircewa, ko namiji mai so ya kasance mai jajircewa da kafiya a cikin harkar rayuwa. So duka wa'annan abubuwan, matuƙar muna yin su a gidaje, ba yadda za a yi mu ji daɗin zama da abokanan zaman mu. Dole sai mun kiyaye wa'annan abubuwan. Kuma yin wa'annan abubuwan zai sa mutum ya ji kaman ka rena shi, ko kin rena shi, ko ya rena miki kurwanki. Duka wa'annan abubuwan kamata ya muna kiyayewa. Sannan kuma ki kasance kin san yadda zaki sarrafa kalamai. So a ko da yaushe ina muku magana, ina ƙara emphasizing, ina ga yakan yi wahala in yi magana sosai ban yi magana akan kalamai ba, domin kalamai gaskiya suna da tasiri sosai sosai a cikin zuciyan bawa. Duk yadda kai da mutum, duk tsaurin zuciyarsa, duk tsauran ra'ayinsa, a matuƙar zaki san yadda zaki isar da kalamanki, zaki samu akwai abubuwa da dama da suke yin sauƙi, domin ita kalma tana isar da saƙo ga zuciya ne straight kawai, babu wani kwana-kwana, babu wani waye. So matuƙar zaki san yadda zaki sarrafa kalamanki, zaki iya isar da sakonninki cikin sauƙi zuciyan shi namiji, domin kalamai suna iya sace zuciyan shi mai sauraro, sannan kuma suna narkar da zuciya komin taurinta, sannan kuma suna samar da nutsuwa a cikin zuciyan mai sauraro. So matuƙar zaki samu wa'annan, ko zaki iya sarrafa kalamanki, zaki samar wa mijinki nutsuwa a gare ki, sannan zai sa zaki sace zuciyansa. Sannan kuma a koda yaushe zaki kasance zai kasance duk lokacin da kike da wani abun da kike so ki isar wajen shi, zaki samu damar isarwa ba tare da samun wani matsaloli ba, domin kin san yadda zaki sarrafa kalamanki. Sannan kuma duk taurin zuciyar miji, in kika san yadda zaki isar masa da saƙonki cikin sauƙi, zaki isar da shi ba tare da kin samu dogon matsala ba. So cikin dai tasirin abubuwan da dama da nake so in ba mu misali yadda kalamai suke tasiri a cikin zukatanmu shine, kamar yadda muka sani, muna da malaman sunna da suke faɗakarwa akan hadisi da Alƙur'ani. So in kun lura, shine kowane malami da yadda yake da sigar isar da saƙonnin shi, kuma da kalamai suke amfani. So wani.
In yana wa'azin shi zaki ji yanzu yanzu kamar yanzu yanzu kawai za a mutu, yanzu yanzu za a shiga aljanna. Wani in yana wa'azin shi ki ji shi kamar yanzu yanzu kawai irin an yi ayyukan da kike yi ma tukuna babu kamar alaman tambaya da irin sai dole kin ƙara jajircewa a kai. So sannan kuma akwai wadda kawai yana magana, yadda yake magana kin san kina identifying da yadda yake isar da saƙon shi, domin yana tasiri sosai a cikin zuciyarki, wadda kuma yayi tasiri a zuciyarki kuma har ya fito yayi tasiri a cikin ayyukan rayuwarki gaba ɗaya na zahiri da kuma na ɓoye. Sannan kuma akwai mawaƙa. Mawaƙa ko da yaushe suna da hanyoyi da dama da suke amfani da kalamai wadda yake sosa zuciyar mai sauraro. So sannan in wa'annan akwai 'yan siyasa, akwai 'yan mata da samari, da duk yadda suke yaudaran junansu ta kalamai suke yi. So abin da yake so ki gane shine in har kalma tana da wannan girman a cikin zuciyar ɗan adam, me yasa ke ba za ki yi amfani da wannan kalman don samun daman kaman shiga cikin zuciyar mai gidanki ba? In za ki samu wannan dama, me yasa ba za ki yi shi ba? So kamata a duk inda kike ki san yadda za ki sarrafa kalamanki. Wa'yansu matan matsalan babba da muke samu shine wata mata bata iya, bata ma san kalamai ba, yadda za ta isar da za ta bata ma san kalmomi ba, ballantana har ta samu su isa ta isar da saƙon da take so. Wa'yansu matan kuma akwai su da gatsali, magana suke amma a tattare ke cikin gatsali da kuma rashin irin kaman ko tarbiyya. Sannan wata matan kuma rashin kunya ne a tattare da ita gaba ɗaya, kawai ba za ma tana magana ma kawai kana jin kaman tana attacking rayuwarka gaba ɗaya, domin it's all about kaman rashin kunya kawai, babu tattauna lafazai, babu sanin kalaman da ya dace a faɗe su, babu irin kiyaye wa'yansu abubuwa. Duka wa'yannan abubuwan, wata in tana magana haka take magana kamar an buɗe shadda kawai komi tashi yake a ciki, a wadda bai kamata ba. Wata kuma ɗaga murya, in tana magana kamar tana yi da sama garar zaka ji ta kawai tana tashi tana maganganu in ko yadda tukuna babu ma yadda za ta samu nutsuwan, babu wannan nutsuwan da zai samu kalamantan su yi tasiri a cikin zuciyar shi wadda take so ya saurare ta. So sannan kuma domin tana ta ɗaga murya, so shi kuma naturally a duk lokacin da mutum ya so ma ɗaga maka murya a magana, automatic sai ka ji ka soma feeling ɗin kamar mutum yana so ya attacking ɗin gaba ɗaya, irin kaman whatever, ba wai ko faɗa ko, amma sai kaga kamar mutum yana neman ya attacking ɗinka ne. So automatic sai kaga mutum yana fidda makaman yaƙin sa, zai soma ɗaga murya shi ma zai soma. Sannan kuma wata rana sai kaga kamar in mata da miji ne, sai kiga kamar irin shi miji zai yi feeling kamar kina neman ki rena shi ko wani abu makamancin haka. So sannan kuma wata matan magananta kamar biyan bashi ne. Kana magana tana sauraron ka ne kawai, ba wai tana sauraro don ta fahimta ba ne, a'a, tana sauraron ka don ta baka amsa ne kawai ita damuwarta, domin ba za ma ta bari ma ka ba ta ma barin bashin magana, ita ba ta barin bashin magana kwata-kwata. Duk yadda ka faɗe ta sai ta faɗa. Wata kuma akwai iya gasa magana, magana za ta faɗa maka shi, amma in ta tashi sai ta nemo yadda za ta yi ta gasa maka magana a ciki. Babu tarbiyya a cikin wannan abun, babu iyawa a ciki, babu amfanin kina cutar da mutum da magana. Kamar yadda kuka sani, mutum zai iya samun nutsuwa a da magana, sannan kuma mutum zai iya cutuwa da kalamai. So sannan kuma wata kuma babu ma wayon da za ta yi, bata ma san yadda za ta yi ma ta yi maganan ba. Tana tattare da wauta da yawa a cikin rayuwarta da bata san ma yadda za ta isar da sakonnin abin da take so ba. Ko hira miji bai ya so ya yi da ita. Sannan kuma duka wa'annan sanin kalaman zai sa namiji bai da lokacin da zai zauna yana sauraron ki, bai da lokacin da zai zauna yana kalamai, zai so ya hira da ke, domin akasarin lokaci baki da daɗin kalamai da zai samu wannan nutsuwa da ke da zai ji daɗin yin magana da ke. So abin da nake so mu sani shine ya kamata muna kiyaye wa'annan abubuwan. A matuƙar zaki kasance mai kina miƙa wa mijinki wuya, kina ji da shi, sannan kina yaba masa, kina biye masa, sannan kuma kina girmama shi. So sannan kuma kika san yadda zaki isar da kalamanki. So duka wa'annan abubuwa sun kasu kashi uku. Walau mutum ya samu nutsuwa da ya sa ki isar da sakonki ta kalamai a cikin wayannan duk da na jero abu guda biyar ɗin nan, zaki iya isarwa ta kalamai ko action ko kuma ta cikin guda biyun dai. Wayansu kawai kalamai ne za su isar miki da saƙon, wayansu sai kin hada da action, wayansu kuma sai kin hada da kalamai da action din duka biyu. So abin da nake so mu sani shine ya kamata muna kiyaye irin wayannan abubuwan don samun zamantakewan mu ya ƙara inganci tsakanin mu da abokanan zaman mu. So na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.